Zan fara bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. A daidai wannan lokaci ga bidiyo zan yi wanda zai nuna wa mutum yadda zai yi KYC na Pi Network idan har ya samu wannan gayyata daga core team na Pi Network. Da ya zan gane Pi Network sun gayyace ni in yi KYC? To ga da yadda za ka gane Pi Network sun gayyace ka domin ka yi KYC. Idan har ka shiga cikin application ɗinka na Pi Network da zimmar za ka kunna mining ɗinka, kana shiga sai ka ga an rubuta ma wannan saƙon kamar yadda yake a wannan dashboard ɗin na wannan abin namu na yanzu. Gashi nan guri da na zagaye a saman gurin an rubuta "You are now eligible for KYC process." To a daidai wannan lokaci ka tabbata ana gayyatar ka ne domin ka yi KYC na Pi Network. To yanzu me zan yi idan na ga wannan saƙo? Shine ga guri nan an rubuta "Open Pi Browser". Za ka taɓa gurin kamar haka. Bayan ka shigo zai kawo ka guri kamar haka. Ga again an ƙara rubuta ma "Sign into Pi Browser". Again za ka taɓa gurin kamar haka ka shiga. To zai shigo da kai cikin Opera ɗinka, daga baya zai fita mai da kai cikin Play Store idan har baka da Pi Browser, da nufin ka yi downloading na Pi Browser. Idan kuma kana da Pi Browser, to direct zai shigar da kai cikin Pi Browser ɗinka kamar yadda ni ma yanzu nawa yake ƙoƙarin shigar da ni. Gashi yanzu haka ya shigar da ni cikin Pi Browser.
Ga guri nan an rubuta Pi KYC ko kuma kyc.pi, sai ka shiga gurin kamar haka. In ka shiga gurin, ga guri nan an rubuta allow, allow, za ka taɓa shi. Zai ƙara searching da kai kamar haka. Nan ma za ka jira shi. Yauwa, masha Allah. Abin da kake da buƙata yanzu, za ka zo ka taɓa nan gurin. Ga ƴar kibiya nan. Domin suna maganar "Type or select country from your ID". To sai ka zo ka taɓa. Yanzu abin da za mu yi, za ka rubuta Najeriya. To ga Najeriya ta bayyana, ga ta nan. To muna taɓa ta yanzu za ta tsalle ta koma can gurin. To ta shigo gurin da muke da buƙata. To a nan gurin abin da za ka yi, ga wata ƴar kibiya again, sai ka zo ka ɗan taɓa ta domin ka je ka yi selecting na kalar ID card ɗin da za ka yi amfani da shi. Mu ga wanda za mu yi amfani da shi nan, Premium NIN Slip, mun taɓa shi. To sai ka tsaya ka lura. Ga wasu akwati guda uku, za ka yi tick a kansu. Ga na farko nan, ga na biyu nan, sannan ga na uku nan gurin. Za ka yi tick kamar haka. Za ka zo ka taɓa I agree, sai ka taɓa na biyu, sai ka taɓa na uku. Ga gu a rubuta last go. Ta yanzu za mu tafi. To in ka zo nan gurin za ka taɓa next, za a ƙara taɓa next, za a ƙara taɓa next, za a ƙara taɓa next. To a yanzu za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic da kake da shi. Wannan za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic. Ya za a yi? Za ka taɓa I am ready nan gurin. Nan za ka taɓa. Kana taɓawa zai kai ka gurin da za ka sa national ID card ɗinka. Bari mu taɓa gurin mu ma.
Ga guri nan an sa add from photo, za ka sa gaban hotonka kenan. Bari mu buɗe kyamara. Eh, ba matsala. Yawwa, yanzu mun ɗau hoto, bari mu danna nan good. Yawwa, mun tura shi. Bari mu ƙara ɗaukan bayansa.
Bayan ka ɗauki wannan hoto gaba da baya, sai ka zo ka danna next step. Ga next step za ka danna. Ga inda za a kawo ka nan gurin, za ka sa first name ɗinka, nan last name, nan kuma idan kana da suna na uku, middle name za ka sa shi. Sannan nan gurin ga wata kibiya, za ka ɗan taɓa ta kaɗan da nufin za ka zaɓi yanayin da kake, mace ne kai ko namiji. Nan kuma guri ne za ka sa date of birth ɗinka, shekarun haihuwa. Nan gurin kuma guri ne za ka sa number ID number ɗinka, manufa number da ke jikin ID card ɗin naka za ka sa ta a nan gurin. Sannan ga shi nan za ka zo again, za ka select na Najeriya. Bayan ka sa Najeriya, sai nan gurin za ka zo ka sa adireshin ka da kake amfani da shi. Wannan address line 2, wannan optional ne, ba dole ba ne. Sannan kuma ga guri nan an sa city, za ka zo ka rubuta garin da kake. Misali idan Kano ne, za ka sa Kano. Sannan nan gurin kuma again za ka zo ƙara tafa sunan garin naku, manufa in Kano ɗin ne, again ka sa Kano. Ga nan gurin an rubuta zip postal code, nan kuma za ka sa postal code ɗinku. Nan gurin kuma za ka sa expiring na ID ɗinka da kake amfani da shi, ko kuma expiring ID, manufa yaushe ID card ɗinka zai yi expire. To amma idan ba za ka sa wannan ba, sai ka zo nan gurin ka danna.
Sankiya samu cikin ta yayi zaune.
Manufa kana dai magana cewa ID card ɗinka ba zai expire ba na dindindin ne.
Cikin ta sunan ki duk ya zane ki ce abar suna sannan mara adina. Ni dai na yi nisa so sanki ne zahiri, in ba ke ba sai rijiya kin shiga lamari. Wanda ya so ki kamani da shi ne akwai bugun tambari. Dole ɗau guda ɗaya cikin moran nan akai kabari, ko kallon ki ban san ana yi.